Kasuwa gidan hada-hada wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Inda a koda yaushe wannan shirin ya shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da tattaunawa da manyan mutane wanda sunan shi ya shura a harkar kasuwanci. Inda a yau za mu tattauna daga ɗaya daga cikin manyan masu hada-hadar harkar shanu a wannan gari mai albarka da ke Warawa Local Government, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka da za mu zo mu ji cikakken sunanka da ma kuma inda kuke gudanar da hada-hadar kasuwanci.
To, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Annur Tahir, mazauni nan gurin nan ne muke kula da kiwon mu da dabbobin mu a nan. Ainihi nan gurin shine Warawa Local Government, garin du kenan inda muke zaune. To shine gahi nan dabbobin mu inda muke kiwo.
Kamar yadda muke gani ga shanu suna da hada-hada, ko ya hada-hadar take tafiya?
Eh, ba laifi dai game da kiwon ko dai kasuwan ne mu.
Kasuwa.
Eh, kasuwa mu nan muna kiwo ne, muna kiwon dabbobi. Idan sun yi kiwo sun yi kyau, muna loda muna kaiwa kasuwa, kasuwan kudu kenan.
Kan kasan kiwon shanu wajen kala uku ne. Wannan turka ne kuke yi don sayarwa, kuma in turkan ne, menene ma turkan?
Eh to, turkan ai idan ka kawo saniya ka sata a cikin keji, to turkan za ka sayo mata abinci, za ka yi kiwonta har middin kwana 60 70, za ka ɗauke sai ka kai ka sayar. Haka shine ma'anan turka.
Daga ina kuke samar da su?
Wato muna kawo su daga kasuwanni arewa a nan. Wani lokaci mu kawo daga Borno mu saya mu kawo a nan. Wani lokaci daga kasuwar Mubi muke saya muke kawo a nan. Musamman ma irin kasuwan na arewa nan bakin boda, musamman su kasuwan garin Alkali, kasuwan garin Gaidam, haka dai muke sayo muke kawo a nan.
Aƙalla ka shafe shekara nawa kana wannan hada-hadar kasuwanci?
Eh to, wannan aikin ai aikin na iyayenmu ne, gadonta muka yi. Ya ɗan jima ba wani lokaci, saboda mun tashi mun samu cikin iyayenmu masu nan harkar nan, shine mu ma muna yin harkar.
Wani irin ci gaba da nasarori ka samu tun fara?
Eh to, yanayin rayuwa ne, yanayin harkan kasuwa ne. Wani lokacin a samu, wani lokaci a rasa. Haka kasuwa ta gada.
Kuma akwai ci gaba a sana'a?
To me ya fi
Eh to, ba laifi, alhamdulillah, tunda a ciki muke ci, muke sha, muke rufa asirinmu, kuma da sauran jama'an da suke muke hulɗa da su duk a nan dai muke abin nan, muna ta uzurinmu a ciki.
To wani zai so ya ce wani irin shanu aka fi yin turkar su?
Eh, gaskiya duk kowane saniya da yanayinta. Amma mu dai ga irin namu wannan jajjaye da su ambala haka, mu muna kiwon ambala ne.
To mutum yana so wani irin saniya ya kamata ya siya?
Eh to, yanayin mutane ne, kowa da ya saba da kiwon da ya saba, amma mu gaskiya mun saba da irin ambala ne, ambala muke kiwo.
Mata ne ko kawai iya maza?
A iya maza ne kawai muke saya.
Me yasa?
Eh, haka muka yi lissafi muka gane akan saniya mace ba za ta iya ɗaukan ɗawainiya ba, sai sa namiji shi yake ɗauka ɗawainiya. Haka dai muka gwada muka gani haka yayi macin abin da za mu yi.
To shi idan mutum yana son ya wannan turkar, me ya kamata ya fara tanada?
Abin da zai tanada, abinci zai tanada, kuma sai yana da hanyar yi, ya san hanya yanda zai yi. An kai kamar misalin kai baka san kan abun ba, ba zai yi ba.
To wane shawara za ka ba wanda yake shirin farawa?
To, wanda zai fara dai zan ce masa dai ya samu ainihin mutanen da sun san kan abun, kuma ainihin mutane masu gaskiya wanda ba za su cuce shi ba. Yanda za su kamanta masa saye da sayarwa, kuma wanne abinci ya kamata ya saya, kuma wanne lokaci ya kamata ya saya ya yi kiwo.
Su wani abinci ne ya fi haɓaka irin kamar shanun nan?
Eh to, mu abincin da muke amfani da shi dusar koka. Dusar koka muke amfani da ita, da dusar fulawa mill, da dusar masara. To sauran abubuwa dai haka muke haɗa muke ba su, da magunguna muna musu.
To za mu so ka tallata wannan wuri naku mai albarka, ko da wani zai ga shirin nan, walau a nan gida Najeriya, walau a nan arewacin Najeriya ko kudu, tunda kun ce ma kun fito da kayan ku kudu. Wanda ya gani yana sha'awar siya ko siya muku da kaya.
Ban ji ba hajiya magana.
Ga mai sha'awar mu'amala da ku ta fannin siye ko siyarwa, akwai hanyar da zai bi don samun ku?
Eh. Eh, zai same mu, ba wani matsala, muna nan. Eh, ko a yaushe ma.
Ka tallata nau'in kayayyakin da kuke da su.
Eh.
Wanda kuke siya da wanda kuke siyarwa.
Yanzu kamar gashi sallah na buƙata.
Eh.
Wani idan yana so in kawo sai saniya ta guda ɗaya ko guda biyu.
Eh. Eh.
Zan iya kiran ka in kawo maka Ta ya zan ko ina so in siya, ko muna son mu watanda, ko muna son mu wani abu, akwai hanyoyi? Waye kai, ta ina ne, me address ɗinka, me number wayarka?
To, lamba na, ina da lamba na, akwai lamban waya na, kuma ina nan Garindo, za a zo iya same ni a nan. Ni dama a farko ma nace muku nan a Warawa Local Government nake, nan abin nan Garindo. Yauwa, a nan nake.
To shi me wahalhalun ƙalubale na wannan sana'a?
Eh to, ƙalubale kowanne lokaci ana samu a cikin sana'a. Kowanne lokaci ana samu, musamman ma a shekarar nan mu abin da muka samu ƙarancin abinci mu. Mun samu wahala, abin da musamman ma dusar koka ta ba mu wahala. Da ban san abin da ya saba, ko dai a can inda ake niƙa abin ba mu sani ba, amma gaskiya ta ba mu wahala a shekarar nan. Saboda haka kana ga wajejen mu ma gabaki ɗaya shanu ma kaɗan ne yanzu a ciki. Gaskiya muna samun matsalan abinci.
To bana ya yanayin farashin dabbobi?
Eh to, ba laifi dai, kwanakin baya dai kasuwan ba daɗi, amma yanzu ɗin ya ɗan lafa, ba laifi. Ana ɗan samu kaɗan Yana hawa dai.
kaɗan. Hawa yake ko sauka?
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
To, 070 31 88 84 85. Sunana Annur Tahir daga Warawa Local Government a nan, abin nan Garindo.
Masu kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Annur Ibrahim da ke hada-hadar harkar shanu a nan Warawa Garindo. Ga mai neman ƙarin bayani, kowane irin nau'in sa kake so, za ka same shi cikin farashi mai sauƙi da kuma rahusa a wannan guri nasu. Za ku iya tuntuɓar sa a lambar waya kamar yadda kuka ji daga bakinsa ga mai neman ƙarin bayani.
Sunana Muhammad Tahir.
Hada-hadar da kuke gudanarwa.
Wallahi ga mu nan dai, mu dai a nan wurin shanu muke, inda ake kiwata shanu ana turkansu da kenan turka irin ta zuba wa shanu abinci a cikin keji.
To me za ka ce wa mutane wanda zai ga shirin nan yana zai sha'awar mu'amala da ku, ya yanayin kayan ku suke?
Wallahi kayanmu dai yanayin kasuwa yadda ta kama. Idan dai kasuwar ta zo daidai, ka samu kaya ta can ta inda ake sayowa da dusan ka samu da arha, amma yanzu kamar a yanzu haka daidai yanzu dusan nasu da abincinsu gaskiya yana ɗan ba da wahala. Don za ka iya ciyar da sa ma da kuɗi da yawa, amma kuma ana iya samuwa da.
Kamar kasuwanci iya nan, iya kamar yadda muka ji daga bakin mai girma ciyaman, kuna aika kayan ku kudu, kamar ina da ina kuka fi turawa?
Muna yawan turawa dai zuwa Aggo, Benin da Port Harcourt da kuma wurare da yawa gaskiya.
Shin iya nan kaɗai kuke kasuwanci ko kuma ya abin yake?
A gaskiya mu dai muna iya sayarwa kowane kasuwa, amma kuma yawanci kudu muke kaiwa.
To amma ko a ina mutum yake, in dai ya ga shirin nan zai iya kasuwanci da ku?
A zai iya kasuwanci da mu, ai mu ɗin ma yanzu wannan kasuwanci ne muke.
To albishir ga kwastoma.
Wallahi ba abin da zan iya faɗa wa kwastoma dai.
Sai sun zo za su tabbatar.
Sai dai idan ya zo sai ya ji daga bakin mai lamari.
To shikenan, mun gode.
Yawwa, muna godiya.